Kafin ya rasu, Ayatollah Khamenei ne mai ƙarfin faɗa a ji a Iran. Mutum ne mafi iko a ƙasar. Ya fara mulki a shekarar 1989 bayan mutuwar Ayatollah Khomeini, wanda ya samar da Jamhuriyar Musulunci shekara 10 kafin nan. Ya kasance jagoran siyasa da na addini. An yi imanin cewa Khamenei dama yana son Ali Khamenei ya gaje shi kuma ya ci gaba da adawa da ƙasashen yamma. Ya girma a birnin Mashhad kuma ya zama malami tun yana yaro. Amma da yake ya san a matsayin jagoran addini yana buƙatar gina ƙarfinsa, sai ya mayar da hankali kan hakan. Ya cimma hakan ne ta hanyar haɗa kai da sojojin ƙasar masu tsatsauran ra'ayi da dakarun juyin juya hali. A shekarar 1997 da aka zaɓi wani malami Muhammad Khatami a matsayin shugaban ƙasar, Ayatollah Khamenei ya hana shi sauya tsarin mulki. Khamenei ne zai yanke hukunci kan makomar ƙasar ba shugaban ƙasar ba. A shekara ta 2009 ya fuskanci babban ƙalubalensa na farko a lokacin da aka riƙa zanga-zanga bayan zaɓen shugaban ƙasar da wasu Iraniyawa suke ganin an murɗe don baiwa ɗan takara mai tsatsauran ra'ayi nasara. Ayatollah Khamenei ya zargi abokan adawar Iran, wato Amurka da Isra'ila, da hannu a lamarin. Sai kuma zanga-zangar matsin tattalin arziki ta ɓarke a Disambar shekarar 2025, lamarin da ya ɗauki hankalin mutane a duk faɗin duniya. Dubban mutane ne suka mutu yayin wannan zanga-zangar. Wani batu na daban da ya riƙa janyo cece-kuce shine shirin Iran na samar da makaman nukiliya, wadda ta daɗe tana janyo rikici. Ga ƙasashen duniya, shirin na Iran ya zama babban abin damuwa. A shekara ta 2015, Ayatollah Khamenei ya sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta dakatar da gwamnatinsa ƙera makaman nukiliya domin ɗage wasu takunkuman da aka saka mata. Bayan shekarar da aka cimma wannan yarjejeniyar, Iran ta ci gaba da shirin nata. Lamarin da bai yi wa Donald Trump daɗi ba, sai Trump ya fice daga yarjejeniyar a shekara ta 2018. Iran dai ta nanata cewa suna shirin ne don kare kai ba don kai hari ba. Amma Amurka da Isra'ila ba su yadda ba. Dalilin da ya sa suka fara kai hari wuraren ƙera nukiliyar tun Yunin shekarar da ta gabata. Ayatollah mutum ne da baya tsoron barazana daga ƙasashen waje. A ƙarshe dai ya zama mai kare Iran har ya mutu.